To, tsohon ya sai a gwamnatin Ganduje, Alhaji na Goda, muke tafa da kai.
Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, Farawa kai ne shaida. Maganar wani mutum da na ji ina yi, wani tsoho, cewa wai a sake yanke filin Mahaha a raba, ko a ba wani ko a ba wane ne. Daman a baya ai an zarge shi cewa ya ci kuɗin marayu. To i tambayi mai girma Malam Ibrahim Shekarau, menene maganar akan filin Mahaha?
Shin ji kai an ce za a siyar ko kuma tsakura za a yi?
Ko ma me za a yi, ai abin da za a yi a wannan filin mu ƙyale kawai a ce kushewa aka yi. Amma idan ba kushewa aka yi ba, ko kai kanti ko kai shago ko kai gidan kwana, billahi azimu kana kan gado sai dai ka ji ana rukum rukukum tunjum, billahi lazi.
Wai ba za ku bar gwamnati nan ta huta ba ne da inda ta kuna bibiya?
Ta huta a ina? Kana gani fa yanzu aka zargi Alibaba, aka ce ya tura ɗansa ina karɓar kayan mutane, ana canjawa, ana bayar da wani abu. Wa'annan abubuwan da Muhuyi ma ya faɗa, mu ba mu yadda ba.
Saboda me yasa ba?
To dan me isa za mu yadda? Ya za a yi a ce shi Muhuyi ya zo ya ce an riga an tabbatar da yaron nan shi ya ce, shi Alibaba shi ya ce yaron nan ya saƙa masa saƙa a mugun zare, ya ce a dumbuji kuɗin wa'annan malamai, sannan kuma a ce wai an gama komai da komai amma ba a ce za a kai Alibaba kotu ba? Wannan shine muka ce impossible.
Amma da kunnen ka kaji an ce fa waɗannan malamai an da musu da haƙoƙi.
Idan an da musu da haƙƙinsu ba shine hujja ba. An kai kotu, an kai Alibaba kotu shine hujja.
Ai ba waɗanda cikin masu ƙorafi ba wanda ya garzaya gaban kuliya.
Idan ba kaga amfanin ita hukumar Muhuyi ba, Ganduje yana gaya masa cewa kai ya ji tsoron kowa, kai ya ji tsoron komai ba. To da Muhuyi da gaske yake, ƙauna al'umma yake so, yake inuna mana shi mai kishi ne, da wannan bidiyon da Ganduje yake so ka dala a ajihunsa aka zarge shi, da ya ce an kawo masa wannan kes ɗin, shi zai bincika. In ya bincika, billahi lazi duniya ma sai ta girmama Muhuyi. Amma yanzu wa'annan abubuwa da Muhuyi yake da Shawadila, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Wancan kes an riga, wancan wato magana an riga an rufe ta, sani ma ba a ta tata. Yanzu abin da ake maganar kishin Kano da mutan Kano kamar.
To ina kishin Kano a ce ana ta ɗiban kayan al'umma ana yanka, ana korar talakawa daga gurin sana'unsu? Yanzu ka je kasuwar Kurmi ka ga irin wulakancin da aka yi mata. Baban babana shine ya gina wannan mahautar wanda mutane suke cin abinci, amma yau ba rana ba dare kawai an ce mutane su tashi. To wani irin wulakanci ne wannan?
Ci gaba ne ya zo.
Ci gaba a gurinka? Ya mutumin da bai ba a bashi komai ba, ba a bashi rumfarsa ba, a ce an ɗauki mutum biyu uku ana haɗa su rumfa ɗaya. Wannan me wani irin gwamnati ake ciki? Wani irin tsari ne? Ai daman an je kotu ta farko ta ce Ganduje wai ya ci zaɓe. An je kotu ta biyu, ita ma wai ta ce Ganduje ya ci zaɓe. An je kotu ta uku ta ce mu tafi mu je mu yi Allah ya isa. Muka yi Allah ya isa. Shi kansa da kansa Gandujen ya zo ike gaya duniya bai ci zaɓe ba.
Saboda me hujjarka?
To ai dalili da ya tara mutane, abin da yake gaya musu cewa ike yi wannan local government mai isa na faɗa ita, har ya ɗauki tukuicin miliyan 2 na ladaka da shi da aka yi ibasu.
Ladan ka da shi ko kuma irin gwagwarmaya da aka
Shi ya faɗa da bakinsa, ai ba ni na faɗa masa ba. Kuma duk wani mahaluki da kake tunani ɗan gandujiya ne, irin su ba kwana ɗin nan, irin su Murtala Alasan Zainawa, wallahi Ganduje sai ya halaka ku a siyasance.
Susa ya ce yake fa.
Ai gara da ya sosa, i gama susarsa da manjagara, mu samu dama mu sosa mar da diga.
Shikenan. Ai.